Malam mai tambaya ta farko yake cewa shi ma'aikaci ne a ma'aikatar noma da albarkatun ƙasa. Sai aka aike shi ya je ya duba kan wasu gonaki da ake girbi. Amma an ba shi kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ya halatta cikin amfanin gonar ne ya ɗauki wani abu wanda zai ci da iyalinsa?
Baya halatta, sai dai ya nema daga su hukumar da suka tura shi. Ga ka'ida idan an tura ka aiki, ai ya kamata dama a ware maka kuɗin tafiya da zuwa da dawowa da guzuri da kwanan hotel da sauransu. Akwai wannan tsarin a cikin aikin gwamnati, hakkin ka ya kamata ka nema. Amma idan an yi rashin sa'a ba a baka ba, to idan ka ga ka jigata ya halatta ka ɗauka ka yi amfani da shi don cinka da shanka. Amma sai ka rubuta report, cikakken report, ka zo ka gabatar cewa ka ɗauki kaza ka yi kaza da shi, ka ɗauki kaza ka yi kaza da shi, ka bayar a rubuce wanda yake daidai laruranka, banda abin da baya cikin larura.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne yana da wani ɗan uwa abokin yayansa, sai ya karɓi aron buwatsa da kuma wata bashin kuɗi. Sai wannan ɗan uwan yayan nasa, abokin yayan nasa ya rasu. Amma yana da ɗan uwa manya-manya da ƙannai da kuma ƴa mace ƙarama guda ɗaya da kuma iyayensa, waye ya kamata a ba wannan bashi biyan kuɗin da kuma wannan littafin?
Waɗanda suke magadansa, duk wanda suke masu cin gadansa. Lokacin da duk mutum ke bin ka bashi kuma sai ka zo kana so ka biya baka same shi ba, sai ka ba magadansa.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin matar da take sallah amma ba ta riƙe hannayenta da ƙafafuwanta, ƙaurinta a waje?
Wannan sai a faɗa mata ta gyara. Ana bukatan dukkan mai sallah ta rufe dukkanin jikinta, ba inda zai bayyana sai fuska a jikinta. In ma zaninta bai kai kasa ba, sai ta sassauta shi, ta sake masa ɗaurin sabo lokacin da za ta yi sallah, yadda za ta sassauta shi ya kasance ya rufe kafafunta. Sallolinta da sai na baya ba a cewa sai ta rama, yayin daga yin sai a faɗa mata ta gyara.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa wani mutum ne yana zaune shi da matarsa, sai ya sake ta saki biyu, bayan nan sai ta yaji ta tafi. Shikenan bayan an wasu 'yan makonni sai ya aika mata takardar saki, amma wanda aka aika bai kai ba. Na farko da na biyu, da daga ƙarshe matar ta ji labari, takarda amma bai isa wajen ta ba, da ƙarshe dai suka dawo suka zauna har suka haihu haihuwa ɗaya. To yaya wannan auren nasu yake, kuma ɗan meye matsayin?
Yanzu yayi kome ne kenan, tunda da ya sake ta saki biyu yayi ba, yana da daman yayi koyi, yana da daman yayi koyi.
Eh,
Idan yayi na uku kuma ta saku gaba ɗaya, ko da sako bai je mata ba. Duk wanda ya rubuta takarda ya ce ya sake mace, ko da bata samu ba, shi sakin ya tabbata ba, ko da bata ji ba. Ai wanda yake da ikon saki kai ne kai miji, allazi bi yadihi uqdatun nikah shine miji. Kai kake da daman ka daura aure, ita ba ta da daman ta daura da kanta, sai dai wakilin ta ya baka, kai kuma ka karɓa. To kuma yadda ka karɓa kuma kai ne kake da daman ka ce ka saki, ko ta ce ita ba da yadda ba, ta saku kenan. An gane ko? Amma yanzu mace idan ta ce ita ba ta son miji, ba a cewa ta saku, dole sai dai ta fanci kanta ta hanyar kulu'i. Da haka duk mutumin da ya rubuta takarda cewa ya saki wanci, ko da takardar ba ta je hannunta ba, ta saku. Yanzu idan ya ce zai dawo da ita, zai kafa hujja dan mutane ba su sani ba bari ya dawo da ita, wannan tsakanin shi da Ubangiji ya san me yake ciki. Ita idan ta sani to bai halatta ta dawo wajen su ba, matuƙar saki uku ne, sai ta zamanta a gida. Ko ma ya ce ai ba maganan komai, asali ma bai halatta in koma wajen ka ba har sai na auri wani, tunda ka riga ka sake ni. In ta ji labari daga baya. An fahimta ko?
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa yana so a san ba shi tarihi da cikin tarihin Imam Bukhari.
Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa
Abin da yasa bana so in buɗe ƙofar tarihi, na ga so kuke kuma yadda mu kuma darasin tarihi gaba ɗaya. Ci gaba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine in ya tsaya sallah, wajen niyyar sallah ya sani a zuciya ake yi, amma sai ya dinga cewa inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi zuwa ƙarshen aya.
Wannan ai du'a ul istiftahi ne. Idan yayi wannan a matsayin du'a ul istiftahi akwai shi cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma niyya dukan a zuciya ake yin ta, ba a bayyana ta a kan harshe. Wannan kuma abin da yake cewa ya halatta wai maganar tsefewa mace kai idan ta zanto mamaciya wajen yi mata wanka. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine idan za a yi wa mace wanka bayan mutuwar ta, to a tsefe gashin kanta. Idan an kammala wanka kuma za a sa mata likkafani, to gashin kan sai a yi masa curi uku. An gane ko? Karnani wa du'abatun wahida, kamar da hadisi ya nuna. Wato nan ai curi ɗaya daga gefen dama, curi ɗaya daga gefen hagu, curi ɗaya daga baya. Idan tana da tsawon gashi shine sai a tattara su gaba ɗaya guda uku kuma Sai a sa a tsakanin kafaɗunta, sai a sa ta cikin likafani. Ko ba ta da tsawon gashi, yadda aka yi haka din ne shikenan, sa ta cikin likafani. Ba za a sake sabon kitso ba, za kawai a ci cure shi ne a kukkulle shi curi uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan gurin, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna. Amma lalle lokacin da za a yi wanka sai an tsefe mata gashin kanta. Wannan kuma da ƙarshe abin da yake cewa wai ya manta bayan sallah azhar ya sha ruwa ko ya ci abinci. Tsakaninka da Ubangiji, inda mantuwa ne Annabi ya ce ba komai a kanka. Inda ganganci ne to kuma wannan tsakaninka da Ubangijinka. Amma dai matuƙar duk wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha da mantuwa ba tare da niyya ba, hadisin cikin Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Ba wani ramuwa a kansa, babu wani kafara a kansa, kuma azumin sa nan, kuma babu wani bambancin lada tsakanin su da wanda ya ci da wanda bai ci ba. Lada yadda aka ba kowa haka za a ba shi gurgurdan kyakkyawan niyyar. Amma idan mutum kuma ya kasance ya ci da ganganci, to wannan tsakaninsa da Ubangiji ya san me yake ciki kuma. Wallahu a'lam.